أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma بعد, السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri na Mata a Musulunci. Shiri ne wanda yake zuwa muku daga gidan talabijin na Farin Wata. A yau za mu yi magana akan aikin hajji a Musulunci, wanda tare da mu akwai babbar malamanmu wanda ita za ta ansa mana tambayoyinmu na yau, Malama Halima Sa'id. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda na gabatar wa masu kallon mu cewa yau za mu yi magana akan aikin hajji a Musulunci, kasancewa da kuma duba ga cewa lokacin aikin hajji ya ƙarato. Malama, to da farko dai za mu fara duba menene aikin hajji a Musulunci.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, Hajiya Fatima, kamar yadda kika yi mun tambaya dangane da abin da ya shafi wato menene aikin hajji a Musulunci. Kamar yadda muka sani, alhamdulillah, muna godiya ga Allah, wato addini na Musulunci addini ne wanda yake tafiya bisa kan umarni wajen a yi ko kuma a yi hani. Shi yasa Allah ta'ala ya aiko mana da Alƙur'ani mai girma. Don haka matsayin aikin hajji a addinin Musulunci shine za mu ce wato wata ibada ce wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi mana umarni da mu gabatar da shi ko kuma ya wajabta mana aiwatar da shi, amma ga wanda ya samu iko. Kamar yadda muka sani, Allah ya wajabta mana yin salloli guda biyar a rana. Allah ya wajabta mana yin azumin watan Ramadan a watan Ramadan. Allah ya wajabta mana ba da zakka ga wanda ya zamanto ya mallaki dukiyar da ta kai matsayin nisabi don ya ba da zakka. To Allah ya wajabta mana biyayya ga iyaye. Allah ya wajabta mana mata mu yi lulluɓi. Duka irin waɗannan dokoki ne daga Allah ta'ala. To haka shi ma matsayin aikin hajji yake a ka'ida ta addinin Musulunci. Allah ya wajabta mana aikin hajji, amma sai ya ce ga wanda ya zamanto ya samu iko. Bi ma'ana ibada ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta ma musulmi su gabatar da shi, amma a ɗakin Allah mai alfarma. Bi ma'ana shi aikin hajji aiki ne wanda za a gabatar, amma ba a inda kake ba. Dole sai ka yi tafiya wata ƙasa, ƙasar nan kuma a nan ne Allah subhanahu wata'ala ya aje ɗakinsa mai alfarma, ya mana umarni da mu je mu yi irin wannan bauta wato a ɗakin harami. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, yana cewa: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatin maqama Ibrahim." Allah subhanahu wata'ala, wa man dakalahu kana amina. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah subhanahu wata'ala a wannan ayar sai yake ce mana: "Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata." Wato lallai ɗaki na farko da Allah ya fara sanya ma mutane wanda yake Bakka. Alƙur'ani ya ambaci Bakka, ma'ana ana nufin Makka ta yanzu. Allah ya tabbatar mana da cewa ɗaki na farko da Allah subhanahu wata'ala ya fara sanyawa a doron ƙasa a duniya gaba ɗaya, ma'ana shine ɗakin Ka'aba wanda yake Makka. In ji Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da wannan. Sai ya ce mana: "Mubarakan wa hudan lil alamin." Shi wannan ɗaki mai albarka ne, sannan kuma shiriya ce ga al'umma gaba ɗaya. Wannan ɗaki, menene shiriyarsa? Ta yadda za mu je mu yi bauta a wannan guri bisa umarnin Allah subhanahu wata'ala.
Sannan kuma shi karan kanshi ganin ɗakin wato yana zamantowa mutum ya ƙara sanin matsayin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce fihi ayatun bayyinat maqama Ibrahim. A cikinsa akwai ayoyi bayyanannu, sannan kuma ga maqama Ibrahim, inda Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsaya wajen kiran mutane a lokacin da ya zamanto yana gina ɗakin Ka'aba da shi da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da cewa wa man dakhalahu kana amina. Duk wanda ya shiga wato ɗakin Ka'aba ko harabar, to amintacce subhanahu wa ta'ala ya yi ma wannan guri. To a nan sai Allah ta'ala ya ce walillahi ala nasu hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Sai wajibcin a je a aikin hajjin sai ya zo a nan wurin, bayan da Allah ya tabbatar mana da cewa ɗakin Ka'aba shine ɗakin farko wanda Allah ta'ala ya kafa a doron ƙasa, wanda kamar yadda Ibn Kasir ya ba da labari a cikin Bidayatu wan Nihaya, yake nuna cewa wato kusan mala'iku su suka fara gina ɗakin Ka'aba, ma'ana su suka fara sa foundation ɗinsa. Kuma tabbaci wannan aya ta tabbatar mana Allah ya ce shi ne ɗakin farko da aka fara a duniya, ma'ana wani gini. Sannan daga baya Annabi Adam alaihi salam ya zo ya gina ɗakin Ka'aba, amma da aka yi ruwan tufana zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, so ruwan ya tafi da shi, amma tushensa dai yana na a gurin har lokacin zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shi aka yi umarni da ya gina wannan ɗakin Ka'aba tare da taimakon ɗansa Annabi Ismail alaihi salam, lokacin da suka zamanto suna gina ɗakin kuma suna addu'a da cewa Allah ya karɓi wannan aiki nasu na gini da suka zamanto suna yi. To Allah ta'ala shi ne sai ya ce to Allah ya wajabta yin aikin haji wato ga mutane, amma man istata'a ilaihi sabila, gwargwado ga wanda ya zamanto ya samu ikon yin aikin haji ɗin. Kin ga anan wato kusan za a iya cewa da aikin haji kusan da zakka suna da kamanceceniya. Ibada ce maliya mafi yawanci, wato ibada ce wanda ake aiwatar da ita da dukiya. Yawwa, duk da aikin hajji ta ƙunshi abubuwa da yawa, amma kusan dukiyar tana gaba, domin sai an same ta ne za a iya yi. To sai Allah ta'ala ya ce wanda ya samu iko shi ne zai aiwatar da ita. A magana ta zakka, dole sai dukiyarka ta kai matsayin nisabi sannan zakka take wajaba a kanka. Saboda haka duka ibadun da Allah ta'ala yake wajabta mana, in ya wajabta mana yakan kawo kuma like kamar option a ci, ba kuma option ba, kamar yakan kawo sauƙi yanda idan haka bai samu ba to haka bai hau kanka ba. Misali kamar azumi, kin ga da muka gama kwanan nan, shi ma da Allah ya wajabta, amma sai ya magana akan wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda ya zamanto bai da lafiya daga cikin ko kuma yana kan halin tafiya, yana jin ba zai iya azumi ba, ya ajiye. To addinin musulunci yana da sauƙi. To da haka shi yasa da Allah ya wajabta magana ta aikin haji sai ya ce man istada ilaihi sabila, gwargwado ga wanda ya samu iko. Amma sai ya ce wa man kafara, wanda duk ya ƙi, ma'ana ya juya baya, yana da damar da zai yi bai yi ba, fa inna Allah ganiyun anil alamin. Lalle mu sani Allah mawadaci ne wato game da dukkanin talikansa. Don haka in mutum ma ya juya baya bai aikin hajji ba, Allah ya yi mawa ba face kansa ya mawa. Allah mawadaci ne akan duk wata ibada da ya zamanto in yi mana umarni mu gabatar da shi. Sannan kuma a zamanance, wanda geographically ga waɗanda suke da ilimin ƙasa, tabbaci ya tabbata cewa ɗakin Ka'aba shi ne yake tsakiyar duniya. Shi yasa da Allah ya ce fihi ayatun bayyinat, a cikinsa akwai ayoyi abin lura. Idan muka lura da yadda Ka'aba take da abubuwan da ke tattare da ita, to wa'azi ne, kuma Allah yana nuna mana matsayinsa. Wanda yake da rabo, waɗannan abubuwa sai su zamanto su sa shi ya zamanto ya shirya. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa buniyar Islam ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa aqimus salat wa ita'iz zakat wa sawm Ramadan wa hajjul baiti man istada'a ilaihi sabila. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sanya aikin hajji a cikin rukuni na biyar daga cikin rukunnan musulunci. Shi ma a ƙarshe sai ya ce gwargwado ga wanda ya zamanto yana da halin da zai yi wannan aikin hajji. Bi ma'ana dai wato an wajabta, amma.
Ga wanda ya zamanto ya samu iko.
Na'am.
Na'am.
To malama, mun gode. Tambaya na biyu, a cikin bayanin da kika yi na jikin ce samun iko ko samun dama. To wannan samun iko da samun dama, me ake nufi da samun dama ko kuma samun iko?
Alhamdulillah, wato in aka ce samun dama ko samun iko, Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu bayansa, in mun lura duka ibadu da Allah yake ɗora mana kuma yana yadda da lalura. Ina fata an fahimta, yana yadda da lalura. Yanzu kamar lokacin sallah, an sa mana lokuta biyu, muktar da darur, wanda ya zamanto zaɓaɓɓen lokaci da kuma lokaci na lalura. Allah yakan yi rahama da luɗufi ga bayansa. A magana ta aikin hajji da ya ce ga wanda ya samu iko, wato ya ƙunshi kusan abubuwa da dama, amma daga ciki na farko ya zamanto mutum yana da ƙoshin lafiya, yana da ƙoshin lafiyar da zai iya aikin haji. Saboda aikin haji wato aiki ne, ibada ce maliya badaniya, ibada ce wacce take da dangantaka da dukiya da kuma jiki. Ma'ana aiki ne kamar na ƙarfi wanda dole ana son mutum ya zamanto yana da ƙosasshen lafiya. Akwai mutanen da Allah yakan jarabce su da yawan rashin lafiya, wani da wahala a wayi gari a wuni ba tare da an samu matsala da shi ba. Akwai wanda yana da rashin lafiya ta ƙila gushewar hankali, ko da ba hauka yake tuburan kullum ba, constantly yana cikin hauka. Akwai wanda yakan zamanto lokaci-lokaci hankalin shi na gucewa. To kin ga irin wannan yana da lalura. Saboda haka ana so ya zamanto mutum yana da isasshiyar lafiya wanda zai yi aikin hajji, yana ɗaya daga cikin samun dama da iko. Sannan akwai magana na wato iya yin aikin. Kamar misali akwai tsofaffi wanda tsufan ya kai, ba mamaki idan aka yi irin wannan tafiya aikin haji, wani tsohon saboda tsufa bai ma iya tafiya sosai. Sannan wani watakila bai iya cin abinci yadda ya dace. Watakila wani yana da lura na ɗimuwa saboda girma da tsufa. To irin waɗannan mutanen mafi yawanci idan ka je aikin hajji za ka samu cewa in aka tura suna ƙarshen ta wahala ake. Sai ya zamanto matuƙar mutum bai je da wani wanda zai kula da shi ba, to at the end of the day sai a fahimci to a zo a samu cewa ana ta wahala da shi. Kuma in ba a yi hankali ba, ƙarshen ta ayyukan aikin hajjin da ake so ma ba zai iya yi ba. Dan da yawa in dai kana zuwa aikin hajji kana karo da irin wannan. To yana da kyau ya zamanto mutum yana da ƙarfin da zai yi aikin hajjin, yana ɗaya daga cikin samun iko. Muddin aka san mutum ba zai iya aikin hajjin nan ba, musamman ga waɗanda sukan tura tsofaffinsu ba tare da wani abin nan guidance ba, ba tare da wani wanda zai lura da su ya kula da su ba, to yana da wahalar gaske. Amma ba mamaki an biya ma tsoho sosai, amma kuma kila yana tare da wanda zai kula da shi ya taimaka masa wajen aikin hajji ɗin, to alhamdulillahi. Amma ana son ya zamanto wanda yake da ƙarfin da zai iya aikin hajji ɗin, yana ɗaya daga cikin samun dama da iko. Sannan kusan na uku akwai magana na dukiya, wanda kusan yanzu ma za a ce tana kan gaba, duba da yadda ya zamanto aikin haji ya ɗan yi tsanani, wanda muna addu'a muna roƙon Allah ya kawo sauƙi a cikin lamarin. To idan ba ka da dukiyar da ta kai wanda aka yanke shi za a biya a je aikin haji, matuƙar ba ka da wannan dukiyar, to aikin haji bai hau kanka ba. Idan ko kana da wannan dukiya, to shine ka samu dama da ikon zuwa aikin haji. Saboda haka dukiya tana ciki, amma dukiyar akwai sharaɗi, ya zamanto dukiya ce ta halal, dukiya ce wacce mallakin mutum ne. Ba a amfani da dukiya ta cuta a tafi aikin haji. Ba a amfani da dukiya wacce ta zamanto ta cuwa-cuwa, kamar yadda ake cewa in an ce cuwa-cuwa, ma'ana wani abu ne wanda yake a ɗebo nan a ɗebo nan, ba bai da source mai kyau, bai da tushe mai kyau na halacci, to ba a aikin haji da shi. Ba a zuwa wato a zalunci mutane, a ɗiban musu kuɗi a tafi aikin haji da shi, ba a wannan. Bi ma'ana kamar like wani lokaci a iya ɗora ka akan wata dukiya amana ka kula da ita. A cikin wannan amanar da aka baka sai ka yi irin ɗan cuwa-cuwa da zalunci da ha'inci, ka zazzare wasu abubuwa, ka haɗa kuɗin ka biya. To.
To ba a son irin wannan dukiya wadda za a amfani da ita a biya aikin haji. Ko kuma kuɗi ne na waɗansu shi ma da aka baka riƙo kuma ba tare da sanin su ba, kuma ba ka da wani menene wata dama da za ka iya biyan kuɗin, sai kawai ka ɗauka ka haye musu kan kuɗi ka ce ka biya ka tafi aikin hajji da irin wannan. To duka irin waɗannan dukiyar ba a san su. Ana magana ne akan dukiya wacce ta zama to tsarkakakkiya, wataƙila guminka ne, wataƙila ƙoƙarinka ne, ko kuma kyauta aka baka, ko kujerar an baka ne da makamantan irin wannan. To irin dukiyar da ake so kenan. So don haka in ka samu dukiya irin wadda shari'a ta yadda da shi, to alhamdulillahi ka samu dama daga cikin manista nan da ake magana wajen da zaka biya ka tafi aikin haji.
Ko na bashi ne?
Yauwa, magana na bashi, bashi na lalura, ba bashi na ganganci ba. Akwai bambanci tsakanin bashin lalura da bashin ganganci. Bashin lalura kamar misali yadda kika kawo, like sai a ce kina so ki tafi aikin haji, kina da kuɗi amma kuɗin ba su zo hannunki ba, ko kuma ba kuɗin a hannu. Wataƙila misali za ki bi ta hukumar alhazai ne. Hukumar alhazai ta ba da sanarwa ta ce ga deadline, ma'ana ga ranar ƙarshe wanda shi ne Yawwa, in ba a biya aikin hajji ba to za a rufe.
in ba a biya.
To kuma ke kina jin kina da kuɗin na, amma kuɗin ba su riga sun fito ba misali, ko kuma kila kina da wata kadara ce, wani abu da ya zamanto kin ɗaga kika bayar a siyar, sai ya zamanto kuɗin bai riga ya zo ba, amma tabbaci akwai kuɗin.
shigo ba,
To kin ga irin wannan shine bashin lalura. Ya halatta tun da kina da kuɗin a ƙasa, kuma kowane lokaci kuɗin na iya zuwa. To don haka ya halatta kina iya cewa tun da za a rufe karɓan biyan aikin haji, wanda in ban je na biya ba zan yi missing, kuma ina da niyyar ina so in tafi bana, alhamdulillah. To don haka ya halatta kina iya zuwa ki nemi inda za ki samu bashi don ki je ki biya wannan kuɗi, tun da kina da abun biya a ƙasa. Tun da wancan kuɗi ya fito, to alhamdulillah sai ki je ki biya wancan bashi. Ko kuma wani kadara ne kika bayar a siya wani property, duk da aka saida dama shi kike aiming, so dama shi kika sa a gaba, saboda haka sai ki je ki biya. Kin ga wannan ya zama bashi ne na lalura. Amma bashin galari ba a amfani da shi wajen zuwa aikin haji, domin Allah da ya wajabta aikin haji bai kallafa maka ka je ka yi rigima ka ɗora ma kanka abin da ba za ka iya ba ka biya. Bashin galari shine ba komi, ba cas ba Yawwa, baka aje ba, baka ba wani ajiya ba, haka kawai sai ka je dan rigima ka je ka ɗebo bashin mutane, ka zo ka haɗa ka biya aikin haji, ka dawo a ta rikici.
ajiye ba.
In ta ɗaura ƙila a kai ka gaban alƙali, ya so ya zama fitina. Wanda dama aikin hajin yana da ƙa'ida, Allah cewa ya manista ɗa ilaihi sabila, gwargwado ga wanda ya samu iko. Dan akwai waɗanda suke wannan rigimar, wani kawai yana jin dan wane ya je, ni ma duk yadda za a yi, duk yadda za a cuɗa a kwaɓa, ni ma sai na tafi, babu ruwan shi da tunanin a'a rigimar da za ta biyo baya. To akwai irin su, to su sani cewa shi addinin ba haka yake ba. Allah ta'ala da ya mana umarni mai aikin hajjin nan bai kallafa ba, ya ce sai akan wanda yake da dama da iko. Don haka ba a cin bashin ganganci domin a tafi aikin hajji, saboda ba a kallafa maka yin wannan ba. Ka haƙura, ran da Allah ya hore maka sai ka tafi aikin hajji. Kuma ba a karma karba a haɗa can da can, dole sai an haɗa kuɗi an je aikin hajji a ƙarƙashin haramci, domin manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya gaya ma inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah ta'ala mai tsarki ne kuma baya karɓar aiki sai mai tsarki. So based on this, yana da kyau mu san cewa wato samun iko a ƙarƙashin dukiya yana da ƙa'idoji da musulunci ya shimfiɗa mana, ba kowace irin iko ba. Sannan kusan mu ce na uku ko na huɗu a ƙarƙashin samun iko, kamar ga namiji magidanci wanda ya biya aikin haji, to samun ikon shi zai cika ne in yana da iyali, ya zamanto bayan ya biya aikin hajjin dole sai yana da abin da zai aje ma iyali
a gida.
A gida, abin da zai aje wa matarsa ko matansa da 'ya'yan shi da wanda haƙƙinsu yana kan shi, domin haƙƙinsu na da girma a kan shi. Saboda haka bayan ya biya aikin hajji dole ya tabbatar kuma ya nemi abin da zai bar ma iyali na cinsu da shansu da mutuncinsu da komi har ya je aikin hajji ya dawo. To shi ma in ya samu wannan, to.
To alhamdulillah ya samu iko. Idan ko kaddara da zai biya aikin haji, amma ba abin da zai bari a gida, babu kuɗin makarantar 'ya'ya, babu abinci da za a bari, kila ba gidan na haya ne, bayan ya tafi za a zo a iya cin mutuncinsu, a kore su da irin, to magana aikin haji bai hau kansa ba. Haƙƙin iyalin ya fi nauyi a kan shi fiye da ya tattara kuɗi bai bar abinci ba da kula da gida ya wuce aikin haji. So shi ma ga namiji dole in zai biya sai ya yi la'akari da waɗannan abubuwa, ya tabbatar ina da abin da zan biya, ina da abin da zan bar ma iyali da 'ya'yana da komi, wanda yanzu kila yana da waɗansu ma a ƙarƙashinsa wanda yake kula da shi, ya tabbatar duka ya warware wannan. To alhamdulillah, shi ma idan ya wannan ya samu dama da iko. Ga mace, waɗansu matan sukan biya ma kawunansu, waɗansu matan kuma iyayensu na biya musu, ko ɗanta ko ƙaninta ko wanta ko dai wani misali. To ita mace, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa an haramta ma mace ta yi tafiya ba da muharrami ba, amma kuma alhamdulillah shari'a ta addinin Musulunci tana da sauƙi. Sai malamai suka nuna cewa idan wannan lalurar ta taso za ta tafi aikin haji, ba ta samu wani muharrami ba, bi ma'ana ita kaɗai ce, kila mijinta bai da damar da zai biya su tafi tare, ko da kuma shi ya biya mata, wataƙila shi ya taɓa zuwa, so yanzu ton ɗinta ne yake tunanin bai iya biya mata, amma bai da kuɗin da zai sake biya su jeru su biyu su tafi. An fahimta? Ko kuma kila babanta ne ya biya mata, baban kuma da ya biya wataƙila shi ba za shi aikin hajjin ba, ko kuma bai da kuɗin da zai sake biya su tafi tare, ko kuma babu kuɗin da za su tafi da wanta ko ƙaninta ko dai wani wanda dai aka ce muharraminta ne, ko ɗanta, kila in za ta tafi ga ɗanta amma ko ba ta da kuɗin za ta biya mishi, ko kuma shi ya biya amma bai da kuɗin zai biya musu tare. Wani ɗan ma yakan fara biya ma uwar ko uban kafin shi ya je saboda girmamawa. To misali baya da halin zai iya haɗawa, to duk akan samu. To ga mace sai shari'a ta ce in aka samu ayari amintattu, bi ma'ana aka samu wato wani abin nan jama'a yau amintattu wanda ya zamanto ana ganin in an tafi tare da su alhamdulillah za a samu wannan tsari, za kuma a tafi a musulunce, to alhamdulillah tana iya tafiya irin wannan aikin hajji, ta samu dama da iko.
wanda za su
Idan matar aure ce, to yana da kyau ta nemi izinin mijinta. Duk da aikin hajji wajibi ne, farilla ne, dokar ta fi ƙarfin miji, dokar Allah ce, amma wato saboda zamantakewa na aure akwai mutuntawa da girmamawa, kuma Allah ta'ala ya bai ma mazaje girma, to ana so ya zamanto ta sanar da shi, ta nemi izininsa za ta tafi aikin hajji. Wanda muna duk namiji musulmi na gari in an yi magana da aikin hajji ba za a taɓa tunanin zai hana aikin hajji ba, domin ba dokarsa ba ce, ba da ikon shi ba ne. Saboda haka kada ta yi irin gaban kanta, saboda akwai ɓangaren mata da mukan samu wasu suna ganin ita ta tara kuɗinta ta biya, ko kuma a'a babana ne ya biya min, ko kuma a'a mamana ce ta biya min, ko kuma ɗana ya biya min, ko ƙanina ko wana. Waɗansu lokuta mata na da wannan raunin hankalin. So based on cewa a'a wani ne ya biya mata aikin hajji, saboda haka sai ta yi gadarar mijin sai ta manta da shi, to wannan kuskure ne. Na fata an fahimci wannan. Wajibi ne in baba ya biya miki, a in ƙaninki ne, in ɗanki ne, in mijin da ake aure yana da wannan martaba, ya zamanto a zo a sanar da shi, to alhamdulillah bana zan tafi aikin haji, walau na tara kuɗi na zan biya, ko kuma a wane ya ce in shirya bana zai biya min da makamantan irin wannan. To ana son haka nan. Saboda haka aka samu wannan shi ma alhamdulillah an samu wato iko a ƙarƙashin tafiya aikin haji da yadda ya zamanto a shari'a ta ɗora mana. Sannan bugu da ƙari, in muka dawo kamar ɓangaren hanya, ɗaya daga cikin samun iko a samu lafiyayyar hanya. Alhamdulillah muna zamani, muna cikin abin nan civilization na ci gaba da wayewa, wanda ya zamanto jirgin sama muke amfani da shi. Saboda haka ba hanya ba ce kamar a wancan lokaci wanda tafiyar ƙasa ce da makamantar irin wannan. So ɗaya daga cikin samun iko ya zamanto akwai jiragen saman da za su ɗibi alhazai zuwa aikin hajji lafiyayyu, an samu dama. Na biyu, ya zamanto hazo da jirgin sama yake amfani da shi babu matsala ta hazo wanda ba zai iya hana jirgin tafiya ba. Duk abinda wato matuƙa jirgin sama masu ilimi a ɓangaren wannan sun ba da tabbacin komi lafiya, to alhamdulillahi An samu hanya, an samu dama, shi ma ɓangare da wannan. Sannan kuma ya zama to akwai yarjejeniya ta tsakanin ƙasa da ƙasa, diplomasiya in between kamar Saudiya da Najeriya, a'a, ga ƙa'idojinmu, ga namu, an daidaita akan wannan. To duka yana cikin ƙarƙashin samun dama da iko. Inda za a ce hanya ba kyau, ko ƙasar Saudiya ta kafa wata doka ko wani abu, kamar like 2020 ba a je aikin hajji ba saboda COVID-19, wannan ciwo, sai yasa Saudiya ta ce ka a zo. Kin ga ba a tafi aikin hajji ba. 2021 shi ma an sa rai, ta sake hanawa, ta ce saboda COVID ba a je aikin hajji ba a sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya. To sai bana ake sa rai insha Allah ta'ala, wanda muna roƙon Allah ya tabbatar da shi, wanda sun yi lifting wannan abu, duk da cewa sun rage dai alhazan. To amma alhamdulillah. To kin ga shi ma wannan dangantaka tsakanin da ƙasa da ƙasa, kar a shigo mun ƙasa. To an samu wannan yarjejeniya, alhamdulillah.
Samun. To malama, mun gode.
To masha Allah.
To masu kallon mu da sauraron mu, ganin cewa lokaci ya karato, a nan za mu sa aya, amma akwai sauran tambayoyin da za ku biyo mu a shiri na gaba insha Allah. Za mu yi wa malaman mu sallama kuma mu mata godiya. Malama, mun gode.
To masha Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A madadin gidan talabijin na Farin Wata, ni Fatima Tauhida Ibrahim nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.